Assalamu alaikum warahmatullah. Niger, lokacin yin assemblée ya zo. Za a yi assemblée wanda tsawon shekara 5 za ta raka General Tchiani bisa tafiya da shawarwaci har a ƙare wannan tafiya ta shekara 5 ta Tchiani, insha Allah. Kamar yadda muka gani cikin shawarwaci wanda aka kawo su daga Assise Nationale, bayan mun gani an kawo kundin tafiya na cewa tun da suka yi shawara na cewa a canza cewa General Tchiani shugaban transition ne, aka maida shi shugaban jamhuriya, Président de la République. Mun gani 26 ga watan da ya wuce an yi shi. Cikin kuma shawarwari suka ce ya kamata a yi wani abu wanda ake kiran shi Conseil Consultatif National de Refondation, majalisi na shawara wanda za su kama cikin gina ƙasar mu ta Niger. Bayan shi a yi gouvernement, a yi hukuma, bayan shi a canza kawuna na yin shari'a, coup d'etat. To yanzu mun zo gaban inda za a yi assemblée. Conseil Consultatif National, majalisin shawara na ƙasa, shine kamar assemblée. Amma yanzu mutane ne za a zaɓa masu ilimi wanda za su yi aiki cikin shawarwari yaya za a gyara Niger cikin wannan shekara 5 na General Tchiani masu zuwa. Mahimmancin abun nan zai zamanto duka wata shawara ko kuma wasu matakai da za a riƙa ɗauka daga hannu ne ko kuma daga bakin wa'innan mutanen ne, da yawun ƙasa ne suke. Yanzu to mun ce refondation ake. Shi ne tambaya mai mahimmanci a nan. Wanda za a zaɓen nan, za a yi zaɓe ne irin na 'yan siyasa a da, parents, amis et connaissances, ko kuma za a yi zaɓe ne na 'yan ƙasa wanda suke son ƙasa, wanda sun san aikin ƙasa, wanda mu ma ya kamata yanzu mu ɗarma takalminmu, mu tada, mu kama gudu, tunda Ibrahim Traore ya mana nisa da su Mali su ma sun yi nisa duk da cewa cikin yaƙi suke. To mu ma mu kama mu ruga da gudu don tafiya nan namu ta yi kyau. Lokaci ne da ya kamata a zaɓi mutane don sun iya, a zaɓi mutane ba don sun san wasu ba. Mun gani kwanakin baya da CIRAC, majalisan dattijawan Nijar, suka yi to suka ce ya kamata a yi adalci cikin tafiya. To adalci kuma a yi ma ƙasa adalci shine a ɗauki wanda suka san aikinsu, wanda kuma suke son ƙasa don su kama a gyara tafiya, don su kama a huce. Conseil Consultatif za a kama a yi shi a ɗora. Da fatan ba za a zo ba a yi zaɓi-zaɓi. Da fatan duka wa'innan mutanen wanda 'yan société civile ne a da sun yi yaƙi don ƙasa, sun yi yaƙi don 'yan ƙasa, amma suka zo suka koma suna son ransu, suka ɓoye, suka daina faɗin gaskiya. Da fatan za a nisanci irin wa'innan mutanen wanda bayyana ne da ya hito ya nuna mana cewa ba mutane ba ne masu son ƙasa. Sannan kuma da fatan duka wasu tsahin 'yan siyasa su ma za a nisance su ba tare da an zo an maido su ba, tunda ba zai taɓa yiwuwa ba CNSP a ce kun zo kun yi juyin mulki, kun cire mutanen da kuka ce shekara da shekaru ba su yin aiki, yanzu kuma ku zo ku kama a dawo da su. Muna fatan duka mutanen da za su yi representing région daban-daban namu na Niger mutane ne an ɗauko su daga cikin kowa da kowa. Mutane ne wanda za su shahi 'yan cikin gari, 'yan ƙauye, mata, maza, matasa, manoma, 'yan kasuwa, 'yan makaranta, malumai, kowa da kowa ɗan Niger. Da fatan za a samu représentant wanda a da gaske suna representing kin matsalolinsu don a yi samu mata solution. Muna fatan mutanen nan da za a zaɓa a Conseil Consultatif mutane ne wanda za su riƙa ba General Tchiani shawara ta kirki, ba shawara don son rai ba, ba shawara don tsoro ba, ba shawara don su yaudare shi ba. Aka ce ba a yin banzan sarki sai dai a yi banzan waziri. To idan President Tchiani yana da mashawartan kirki, wannan su ne za su kama mashi don tafiyan shi ta yi kyau. Mu dai fatan mu a zaɓi na kirki, a zaɓi 'yan ƙasa, a zaɓi 'yan son ƙasa, insha Allahu parents, amis et connaissances kenan. Kawai a ce an huce, lokacin shi ya huce. Sai mun gani kenan listikin da su wane ne za su zo. Allah ya kawo alheri cikin ƙasarmu, Allah ya ƙara kama mana. Don wannan tafiyan shekara 5 kin ta General Tchiani su zamanto a tarihin Niger shekaru ne na alheri, shekaru ne na adalci, shekaru ne na bunƙasa arziki, shekaru ne na ci gaba biiznillah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.